Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙaddamar da shirin horas da matasa 5,000 a matsayin masu sanya mitoci a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa na samar da ayyukan yi tare da cike giɓin mitoci da inganta wutar lantarki. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta ɗaure mutane sama da 1,700 da ake zargi da laifukan ta'addanci. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar ADC tsagin David Mark tare da yin watsi da ƙarar da aka shigar sakamakon rashin gabatar mata da hujjoji. Yayin da wasu 'yan bindiga suka hallaka wani babban limamin ƙauyen Taloje da wasu mutane biyu a ƙaramar hukumar Bodinga ta jihar Sokoto. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 17 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙaddamar da shirin horas da matasa 5,000 'yan Najeriya a matsayin masu sanya mitoci a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa na samar da ayyukan yi tare da rufe wato cike giɓin mitoci da inganta wutar lantarki. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin wata wallafa da ya fitar da kansa a ranar Alhamis, inda ya bayyana shirin mai taken The Power Force a matsayin wani ɓangare na shirin gwamnatinsa na Renewal of Agenda don faɗaɗa ayyukan yi ga matasa. Shugaban ya bayyana cewa shirin na burin samar da ayyukan yi, cike giɓin rashin mitoci a ƙasar da kuma inganta samar da wutar lantarki. A cewar Tinubu, shirin zai baiwa matasa horo na ƙwarewa da aikace-aikace, tare da haɗa su da damarmakin ayyukan yi a fannin wutar lantarki na Najeriya. A cewar shugaban, ta hanyar shirin shugaban ƙasa na samar da mitoci PMI, wanda ya kafa domin wato cike giɓin rashin mitoci a Najeriya, kawo ƙarshen tsarin ƙiyasin kuɗaɗe da kare haƙƙin masu amfani da wuta, da kuma ƙarfafa kasuwar wutar lantarki, suka buɗe wato ta buɗe wata sabuwar hanya ga matasa Najeriya 5,000 don samun horo a matsayin masu haɗa mitoci da ƙwararrun ma'aikata a ƙarƙashin shirin, wanda ya kasance shiri ne na samar da ayyukan yi, ƙwarewa da kuma mutunci. Tinubu ya bayyana cewa shirin horon zai kasance a buɗe ga ɗaukacin matasan Najeriya da suka cancanci shiga, waɗanda suka kammala karatun sakandare, tare da keɓe wani kaso na musamman ga mambobin Hukumar Yi wa Ƙasa Hidima (NYSC). Ya ƙara da cewa faɗaɗa samar da mitocin wutar lantarki yana da muhimmanci sosai wajen inganta ayyukan samar da wutar lantarki da kuma inganta gaskiya da riƙon amana a fannin wutar lantarki. A cewar Shugaba Tinubu, a matsayi wato a lokacin da gidaje da kamfanoni ke da mitoci, 'yan Najeriya za su iya biyan kuɗin abin da suke amfani da shi ne kawai, yayin da kamfanonin rarraba wutar lantarki suka tattara kuɗaɗen shiga a bayyane kuma cikin adalci. Ya ce za su kasance cikin mafi kyawun yanayi na rage asara, kula da kayayyakin more rayuwa, faɗaɗa layukan wuta da kuma saka jari don samar da ingantacciyar wuta. Ya ce wannan ce hanyar da za ta gina a fannin wutar lantarki wanda ya fi dacewa ga masu amfani da wutar Da ƙarfi ga masu zuba jari da kuma samar da ingantacciyar wutar lantarki ga al'ummar Najeriya. Tinubu ya ce ya umarci shirin na shugaban ƙasa da ya haɗa gwiwa da Ma'aikatar Ci Gaban Matasa da tarayya wato ta tarayya da Cibiyar Horas da Ma'aikatan Wutar Lantarki ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki da suka dace domin fara shirin a cikin kwanaki 30 masu zuwa. Shugaban ya kwaɗaitar da ƙwararrun matasan Najeriya da su nemi gurbin shiga shirin, yana mai cewa shirin zai ba su ƙwarewa da za su yi amfani da ita a kasuwa yayin da suke tallafawa ƙoƙarin kawar da tsarin kimanta lissafin kuɗi da kuma inganta samar da wutar lantarki a faɗin ƙasar. Daga ƙarshe shugaban ya buƙaci matasan da su koyi sana'o'i tare da neman na kai a cikin mutunci da kuma taimaka musu wajen kawo ƙarshen kimanta lissafin kuɗi da kasancewa a ɓangaren aikin haskaka Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta ɗaure mutane 1,721 da ake zargi da laifukan aikata ta'addanci. Ofishin Mai Baiwa Shugaban Ƙasa Shawara kan Harkokin Tsaro ne ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta samu nasarar tabbatar da laifin ta'addanci ga mutane 1,721 tun bayan fara shirin shari'a kan masu laifukan ta'addanci a watan Oktoban shekarar 2017. Daraktan harkokin shari'a na ofishin, Zakari Mijinyawa, ne ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin taron haɗin gwiwa na masu magana da yawun hukumomin tsaro, sojoji da jami'an tabbatar da doka da oda a Abuja. Ya ce shirin, wanda ofishin Mai Baiwa Shugaban Ƙasa Shawara ke jagoranta tare da Ma'aikatar Shari'a ta Tarayya, ɓangaren shari'a da hukumomin tsaro, ya kammala matakai 10 na gudanar da shari'o'in ta'addanci. A cewarsa, an kuma sallami ko wanke waɗanda ba a samu isassun hujjojin da za su tabbatar da laifinsu ba, domin mutunta ƙa'idojin adalci da samar da wato shari'o'i na gaskiya. Mijinyawa ya ce matakai uku na farko da aka gudanar tsakanin shekarar 2017 zuwa 2018 sun samar da hukunci kan mutane 366, inda aka sallami mutane 882, an wanke mutane biyar, yayin da aka ɗage shari'ar mutane 61. Ya ƙara da cewa matakai na huɗu zuwa na takwas da aka gudanar tsakanin shekarar 2023 zuwa 2025 sun haifar da hukuncin mutane 490, ciki har da laifukan tallafawa ta'addanci, manyan laifukan ƙasa da ƙasa da kuma laifin cin zarafin mata da yara. Haka zalika, matakai na tara da na 10 da aka gudanar a shekarar 2026 sun samar da hukunci 865, adadin da ya zarce rabin dukkan hukuncin da aka samu tun bayan fara shirin. Ya bayyana cewa wannan adadi na shekarar 2026 ya fi jimillar hukunci 856 da aka samu a cikin shekaru 9 da suka gabata. Mijinyawa ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na tabbatar da hukunta masu aikata laifukan ta'addanci tare da kiyaye kundin tsarin mulki da bin doka da oda. A nan ma gwamnatin tarayya ta tabbatar da shirin maye gurbin kayan da masu yi wa ƙasa hidima NYSC suke amfani da shi zuwa kayan da aka sarrafa a cikin gida na Kampala a matsayin ɗaya daga cikin sauye-sauyen da aka kawo wa shirin. Ministan Ci Gaban Matasa Oyedele Olawande shi ne ya bayyana haka a yau Alhamis yayin tattaunawarsa ta cikin shirin Safe a gidan talabijin na Channels. Ya ce an gudanar da wato sun ƙudiri aniyar yin hakan ne da nufin haɓaka sarrafa kaya a cikin gida don bunƙasa tattalin arziki. Ministan ya ce ana sarrafa kayan na Kampala a jihohin Ogun da Kwara, kuma akwai kamfanonin sarrafa tufafi a Najeriya. Saboda haka gwamnati a yanzu za ta dinga kashe kuɗaɗenta ne a cikin gida. Oyedele ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya a yanzu za ta dinga tura masu yi wa ƙasa hidima ne zuwa yankunan da suka yi karatu a can, wurin da za su saba da muhallin wajen musamman yankunan da suke fuskantar matsalolin tsaro. Ya ce yin hakan zai rage shiga taraddadi daga iyaye da su kansu masu yi wa ƙasar hidima. Ministan ya kuma yi watsi da batun cewa za a janye jami'an soji daga cikin shirin na NYSC. Ya ce wannan batu ne wato batun kawai rashin fahimta ne. Ya kuma bayyana cewa kodayake za a mayar da gudanar da tsarin ƙarƙashin jagorancin farar hula a sabbin sauye-sauyen da ake shirin yi, inda ya ce dakarun soji za su ci gaba da bayar da gudunmawar tsaro ga mambobin NYSC a faɗin ƙasar nan. Sauye-sauyen na zuwa ne bayan da Majalisar wato Zartarwa ta Tarayya ta amince da gudanar da gagarumin sauyi kan tsarin masu yi wa ƙasa hidima NYSC a ranar Litinin, wanda shi ne karon farko da aka taɓa yi wa tsarin garambawul tun bayan kafa shi a shekarar 1973. A matsayin wani ɓangare na wato matakin, majalisar ta umarci Babban Lauyan Tarayya da Ma'aikatar Matasa da su yi wa dokar NYSC da sauran dokoki masu alaƙa da gyaran fuska domin su dace da sabon tsarin da aka fito da shi. Sai dai a wata sanarwa da ministan matasan Oyedele Olawande ya sake fitarwa a yammacin yau Alhamis, ya janye sanarwar da ya fitar da fari da cewa za a maye Kampala a matsayin kayan da masu yi wa ƙasa hidima NYSC ke sakawa. Sai dai ya ce a cikin sanarwar ministan, maganar da ya yi ta Kampala misali ne kawai kuma babu wani yanki na tufafi da aka amince da shi don ya maye gurbin kayan NYSC na yanzu. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da halascin shugabancin jam'iyyar ADC tsagin Sanata David Mark a zamanta na yau Alhamis. Cikin hukuncin na yau, Mai Shari'a Musa Liman ya kori wato ƙarar da wato majalisar Leka Abejide ya shigar gaban kotun, yana ƙalubalantar David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa da sakatare sa saboda rashin hujja. Mai shari'ar ya kuma tabbatar da ƙarar da jam'iyyar ADC da wato da 'ya'yanta suka shigar tun da farko, suna ƙalubalantar ƙorafin na wato na ɗan majalisar. Kotu ta bayyana cewa ba ta da hurumin shiga cikin matsalar da ta shafi cikin gida a jam'iyyar ta ADC. Ta kuma bayyana cewa Adebaje ba shi da ikon shigar da ƙarar sakamakon ya gaza gamsar da kotu cewa an take haƙƙinsa a cikin jam'iyyar biyo bayan zaɓar shugabancin ƙarƙashin David Mark. Ya kuma kasa zayyanowa kotun matakan da jam'iyyar take bi wajen warware taƙaddamar cikin gida. Mai shari'ar ya ƙara da cewa miƙa ragamar shugabancin jam'iyyar daga hannun Nwosu zuwa Mark Wato zai saɓa ko kuma wato ko kaɗan da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta ADC. Liman ya kuma bayyana shugabancin na David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin halastacce kuma ya yi daidai da kundin tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin dokar zaɓe ta shekarar 2026. A ƙarshe, mai shari'ar ya umarci ɗan majalisar, wato Abejide, da ya biya diyyar naira miliyan 2 ga dukkan ɓangarorin da aka yi ƙara, ya kuma ci tarar lauyoyin Abejide naira miliyan 10 ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2026. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta yankin Arewa maso Yamma, Operation Fansan Yamma, sun tarwatsa wata haramtacciyar masana'antar ƙera makamai a jihar Kebbi, inda suka ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 biyar da aka ƙera a gida, tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi masu ƙera makamai ne waɗanda ake zargi da kaiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda makaman. A cewar rundunar, jami'an sun gudanar da sumamen ne bayan samun sahihan bayanan sirri, inda suka gano wani wuri da ake zargi waɗanda ake zargin suna amfani da shi ne wajen ƙerawa da kuma adana makamai. Rundunar ta bayyana cewa sumamen na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na daƙile hanyoyin samar da kayayyaki ga 'yan ta'adda tare da daƙile yaɗuwar makaman ba bisa ƙa'ida ba a shiyyar Arewa maso Yamma. Da yake tabbatar da aikin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Aliyu Ɗanja, ya bayyana cewa dakarun sun ɗauki matakin ne bisa sahihan bayanan sirri don tarwatsa kamfanin na ƙera makamai. Ya ƙara da cewa an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, inda ya bayyana lamarin a matsayin wata babbar nasara a ƙoƙarin da ake yi na gurgunta hanyoyin samar da kayayyaki ga 'yan ta'adda da kuma ƙungiyoyin masu aikata laifuka a yankin. Ɗanja ya bayyana cewa a halin yanzu waɗanda ake zargi suna tsare a hannun sojoji, inda ake yi musu tambayoyi yayin da aka fara bincike domin gano wasu mambobin ƙungiyar da kuma kama su, da suka haɗa da masu ɗaukar nauyinsu da kuma masu haɗa baki da su. Rundunar ta kuma jinjinawa dakarun da sauran hukumomin tsaro sakamakon samun nasarar aikin, sannan ta yi kira ga mazauna shiyyar Arewa maso Yamma da su ci gaba da marawa jami'an tsaro baya ta hanyar ba su bayanan sirri a kan lokaci. A nan kuwa, wasu rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun hallaka wani babban limamin ƙauyen Tuluje da ke ƙaramar hukumar Bodinga a jihar Sokoto a ranar Laraba, bayan 'yan bindigar sun kai hari Taluje da kuma ƙauyen Chofi da ke maƙwabtaka da su, lamarin da ya sanadiyyar mutuwar wasu mazauna ƙauyen biyu tare da tilastawa dubban mutane tserewa daga gidajensu. Harin, wanda aka kai da misalin ƙarfe 4 na yamma har zuwa ƙarfe 6 na yammacin, inda ya shafi yankunan biyu da ke gundumar Ɗanchadi, kuma ya ɗauki kusan sa'o'i 2. Lamarin dai ya kawo adadin manyan limamai uku da 'yan bindiga suka hallaka a jihar Sokoto a cikin makonnin da suka gabata. Majiyoyin cikin gida sun bayyana cewa maharan sun ƙaddamar da hare-hare ne a ƙauyukan biyu a lokaci guda, inda suka dinga harbe-harbe kafin su tsere da dabbobin da ba a tantance adadinsu ba. Shugaban al'umma a garin Ɗan Chadi ya ce hare-haren sun haifar da tserewar mutane, inda mazauna yankin, galibinsu mata da ƙananan yara, suka tsere yankunan Ɗan Chadi da kuma garin Bodinga. Wani mazaunin garin ya tabbatar da cewa maharan sun kuma yi awon gaba da wasu dabbobi masu yawa, duk da dai ba a iya tantance adadinsu ba. Shi ma wani babban jami'in ɗan sanda da ya nemi a sakaya sunansa ya tabbatar da faruwar harin da kuma kashe babban limamin. A cewarsa, jami'an sun samu rahoton harin kuma an aike da jami'an rundunar da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane zuwa yankin, sakamakon akwai fargabar 'yan bindiga ka iya komawa yankin. A cewar mazauna garin, maharan sun shiga ƙauyen ne ta ƙauyen Duma da ke kan iyaka da ƙaramar hukumar Tureta a kan babura. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, Ya ce har yanzu ba su samu cikakken bayani kan lamarin ba, sai dai ya yi alƙawarin yin cikakken bayani bayan samun wato cikakken bayani a kan lamarin. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.